Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa?
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai.
Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Kin ga abin da zan gaya miki, wallahi kika ƙara yin irin wannan ba za ki ji da daɗi a wurina. Ke ba amarya ba, ke ba komai ba, amma dan tsabar iya yi ki je ki zauna ki shiga hurumin da ba naki ba. Allah kika ƙara haka ba za ki kuma fita biki ba. Kin ji na gaya
Umma fa haka ake yi fa, duk inda za a kai amarya fa haka ake yi, ana zuwa gun fati.
Alelilo zuciyar ma'ayauta zankaran giya, tuwo na mai na ya da kaninka. Alelilo zuciyar ma'ayauta zankaran giya.
Ban gane haka ake ba, al'adar malam Bahaushe bace. Bahaushe ma baya irin wannan.
Kirin kina ci wai kai wa ya sha
Kika kuma haka to ina ga ba za ki ƙara zuwa.
Kai kai kai.
Me kiran kika iya rashin kunya da rashin mutunci.
Madaki akwai babban banza. Duk girman ki wannan shine Bahaushe yake cewa raƙumi ya shanye ruwan tsuntsaye. Ki tsaya ki rasa da wanda zaki faɗa sai ƴan wannan yarinya.
Da Allah malam dakata. Wa ya faɗa maka faɗa muke baba ta ce fa.
Babaki amma ke ma baki wannan ce kina magana babaki tana magana kina magana kina tsaye.
Kwarai kuwa.
Saboda tsabar rashin mutu amma ba ta ba ta tarbiyya ba.
A kai ne dai baka da tarbiyya. Mahaukacin ina ne kai.
Wannan irin ma
Kai za a gyara tarbiyya dan na ga take-taken ka baka da mutunci.
Wannan shi ne magana. Adaba al'ummar garinka. Me kirin ki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka.
Tsaya mana da ka magana fa nake ma sai tafiya kake. Ka fa san ba mu da komai a cikin gidan nan ko? Jiya ka kwaki ka bani na ci, kuma shekaran jiya ma haka, yau ma yanzu ka zo zaka fita kana gaya min wai in ci kwaki. Gaskiya ni wallahi na gaji da cin kwaki a gidan nan. Gaskiya na gaji wallahi gaskiya.
To yanzu yake so aiki. Wasu ma kwakin nan suke nema sun nema su rasa, amma kin samu kwakin ba za ki gode wa Allah ba?
To ni ina ruwana da wasu, ni kaina na sani na gaji wallahi gaskiya ka saki. Gaskiya ni ba zan iya cin kwaki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ran Allah. Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah sai masa. Yawa. Kai ko bawan Allah. Ai daga nesa nake tawowa nake jin tashin maganar ku. Bai wa Allah nan fa gaskiya take faɗa. Shawarar da zan baka,
Ya kamata ka sani cewa in an aura maka mace fa ba ana nufin uwa an siyan ma da bawa ba ne ba. Kwaki da safo da rana da daddare ka ji tausayin ta mana. Ya kamata ka dinga sabuntawa, wata ran ka samo yar shinkafa da taliya da miya, kai ka sa mata yar salak ko nama bai samu ba. Amma ka dinga ba matarka, to Allah da Allah bai hakan bai fi dacewa ba.
Da Allah malam dakata da Allah. Me ruwanka? Kawai ka zo wucewa ka ji matsala ta ni da matata, ka zo ka samu baki. Da Allah malam, da Allah wuce ka tafi da Allah.
A in kai haka kai kanka sai ka fi ganin kyanta, za ka ga ta yi mulmulmul ta kyau.
Ba ma buƙatar Allah, ci da Allah, ci ka da Allah. Sha. Da Allah kuma gyara Allah.
Kirin ka adaba al'ummar garin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Allah. Yawa ina wuni? Na gajiya. Baki gane ni ba ne?
A'a, ban gane ka ba.
Okay. A ni ne na zo ɗazu wanda na zo wucewa na ga kina sa'in sa da mijinki akan wato ainihin garin kwaki. To ganin yadda kike sai na ga bai dace ba, sai na ga ya kamata a tausaya ya mace. Domin mun san darajar mata. Duk yadda mace take muna taimaka mata. Shine na samo miki kaza da ɗan kayan miya. Kiya dinga tafasawa kina ci.
Kaza ni ka kawo kaza?
Ai kin san shi garin kwaki da kike gani tsotsar da mace yake.
To malam, me haɗina da kai har da zaka kawo min?
Taimako. Ai wanzu kawai ki karɓa.
Kika iya wulakanci da munafunci. Me kirin kika adaba al'ummar garin.
Lafiya lau. Ai na ɗauka ka riga ka gane. In ma baka gane ni ba sai in tuna ma.
Ban gane ka ba.
Ni ne wanda na zo ɗazu a na ga kuna sa'in sa akan garin kwaki, sai na ga alamun ƙarfi ne baka da shi wanda zaka taimaka mata. Sai na samo kaza da ɗan kayan miya. Kaga in so in tana ci tana ɗan wannan sai ka ga jikinta ya dawo wannan ɗan bushewar da take.
Kai kana da alaƙa da matata ne da zaka kawo mata wannan kayayyaki?
Taimako mana.
Ke dama kina da alaƙa da shi?
Alaƙa kuma? Wallahi ban san shi ba. Kawai ina ciki na ji an yi sallama na fito kawai sai na ga shi. Kuma in ina da alaƙa da shi, ai da ya zo ansa zan yi. Baka ga ban ansa ba?
Na fahimci kai mahaukaci ne ko?
Ni ɗin? Daga taimako?
To idan kai mahaukaci ne zan nuna maka cewa yau aka karɓo wanda ka da wani ma ka ji ko? Dan daga yau ba za ka sake
Haba wala.
Yanzu ke dan wannan sa'in sar da muka yi shine zai haifar da har wani ya samu ƙofa da zai kawo miki kayan abinci har da kaza. To daga yau garin kwakin da kike magana a kansa an gama cinsa. Ba kaza ba shinkafa ba, abin da kike so shi zaki ci a gidan nan. Mu je.
Me kirin ki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka. Kirin ki na ci wai kai waye saka ne.
Ayo Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya rufa min asiri.
Ka ɗaura zani.
Wannan masifa ɗaya. Biyu.
Me kirin kika iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kirin kika iya wulakanci da munafunci. Me kirin kika adaba al'ummar garinka.
Mal lafiya?
Ya gudun naka kenan?
Me ya faru?
Ka fusgewa mace waya kuma ka fito da gudu kake cewa me ya faru?
Me kirin ki duba lamarin da
Waya wallahi azim.
Ɓarahon banza, ɓarahon wofi.
ka fice cikinsa.
Ka tashi! Yawa da matarta, wayarta.
Wallahi Allah malam ni ba ɓarawo ba ne.
Sai ɓarawo ne, ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Malam, to in ma ni ɓarawo ne tunda kun samu abin da kuke nema, ai sai ku ƙyale.
Sai ka zo mun je.
Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
Sai ka zo mun je. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Wai sai ce mun kuke barawo ne, to in ma ni barawo ne, tun daga abin da aka sata an samu ba sai ku tafi da wannan ɗinku ba.
Mu je sannan jikinka ya gaya ma.
Malam, dan Allah ku rufa mun asiri.
Mu je, mu je, mu je, mu je, ka zo mu je, mu je.
Gaba al'ummar garinka, me kirinki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka.
Ka kusan yanayin damuna fa, an yi ruwa fa. Ga shukokin nan sun fito, in kai sake sauro ya kashe ka, ga bakin shan jini da yake. Allah wallahi. Wannan al'amari yana ban mamaki. Yau kai ne, gobe ga dan uwanka, haka al'amari yake.
Me kirinki ka, me kirinki dena.
Bawan Allah. Dan Allah dan Annabi ka taimaka. Taimaka mu.
Kai ko malam, me yasa ka yanko da gudu kake ta gudu ba gaira babu dalili?
Wallahi wasu ne suka biyo za su kashe ni. Allah ya
Za su kashe ka? Ai duk wanda ya taimaka ni Allah zai taimake shi. Gana.
Ruwanka to ka fice. Ya adabu birni da ƙauye.
Wannan yanayin damuna da ya sauka ya kamata a yi.
Da Allah barka da aiki.
A barkan ku dai.
Da Allah malam, tambaya muke yi. Wani mutumi nan da gudu ya shanyo nan gurin, da Allah ina yi mai gida?
To kuko malam, wani mutumi me ya muku haka kuke ta binsa da gudu haka?
Wallahi waya ya sata.
Waya?
Wayan ma sabuwa.
Ai ko ni ko bana ƙaunar barawan waya, dan da muka je asibiti muka yi tsohuwa ta barawan waya isa ce wayan nan, ba ƙaramin masifa muka shiga ba. Ku shiga, yana cikin nan.
Cikin nan?
Ku shiga ku fito da shi in bazar da shi. Ku fito da arni. Ashe mu ku ne kai kana fito. Ku fito da shi in kashe shi.
Allah ka buga mun.
Gashi na munafikin Allah.
Ba mu wayan ka ba da wayar da ka ɗauka. Ina wayan mutum, ina wayar da ka ɗauka take, ina take?
Wallahi.
Ba mu ko mun rakarkaje ka a wajen nan.
Dukan tsiya za yi ma a wannan.
Ku bari in buge.
Wallahi Allah ni ban ɗauki waya ba. Ni asali ma kai ni ban taba ganin ko ba ku nake wa gudu ba.
To suwa kake wa gudu? Kawai ka ba mu wayar da ka ɗauka malam, tana ina?
Wallahi ka caje ni, ban taba riƙe waya ba tunda uwata ta haife ni. Ba waya a jikina.
Me kiran ki ka a gaba al'ummar jama'ar garin.
Waya?
Eh.
Waya?
Eh, ina ka kai ta?
Shine magana kawai.
Zo mu caje kanmu.
Ni kuma daga taimako to caje ni, me a jikina ni?
Caje mana shi.
Banda karan sigari ba komi, caje ni. Kar ka yabo da to ka gani? Ba komi.
Waya nan ta fito dai a jikinka.
Kaga yanzu ta tabbata cewa kai ne barawon waya. Yanzu da haka kai za mu dake.
A'a.
Wannan shine magana guda ɗaya. Na ba ku lafiya.
Zama barawo.
Gaskiya ana cikin yanayin rayuwa. Dan wannan kayan miyan 300. Kai. Gaskiya ana cikin kuncin rayuwa wallahi. Ce yanzu wai wannan markaɗen 600. Markaɗe rabin bokiti. Wallahi kayan miya suna tsada, Allah ka yaye mana wannan kunci na rayuwa. Allah ka raba mu da masifa. Kai. Ni abun ma wallahi bata min rai.
Me kirin ki ka dauda marar ka daura zai. Me kiran ki ka iya rashin kunya da rashin mutunci.
Gashi.
Na riƙe mai wai, wallahi sai ka biya ni.
Ki haƙuri.
Kan bala'i.
To Allah dan Allah ki haƙuri, wallahi biyo ni akai za a kashe ni. Dan Allah dan Annabi ki karɓa.
Ka san nawa na kashe a wannan markaɗan?
To yake ga mun nawa kika kashe, nawa ne gaba ɗaya markaɗan? Na ga miki za a kashe ni kina cewa nawa kika kashe. Ba ko nawa ne a biya ki.
Kayan miya na 600 na siya. Ne markaɗe naira 100, 700 ba ni kuɗi na.
Kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Dan Allah dan Annabi yanzu ki haƙuri, wallahi gaba ɗaya jikina naira 70.
Me?
Ki gaya min gidanku, in ya so in na zo sai in kawo miki cikon kuɗin ki.
Wallahi sai ka biya ni.
Dan Allah kashe ni fa za a yi.
70?
Eh.
Kalle ni da kyau ka gani, na fi ka hauka, in ban mammaka ka a gurin nan ba Allah ya tsine min. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Kai, Allah malama su gurara. Kar ki ga kin wani fakaka uwa fankaso zaki ce wannan. Billahi allazi la ilaha illa hu. Ke ni ma wadan iska ne.
Okay. To wallahi sai ka biya ni. Sai ka nuna min irin naka iskancin kan na nuna maka nawa. In ban bubbuka ka da ƙasa a gurin nan ba.
Kinga, kin san me nake so da ke?
Faɗi.
Cika min hannuna in ɗauko kuɗin in baki. Ba dai 700 ba ne?
Wallahi na fi ka hau.
Kuɗin suna cikin kunzugun rigata kuma kin riƙe riga, ta ina zan biya ki?
Na kau da kai na ɗauko.
Dauda marar ka daura zani. Me kiran kika iya rashin kunya da rashin mutunci.
Allah ya isa. Kawai.
Me kiran kika iya wulakanci da munafunci.
Kawai Allah ya isa.
Me kiran kika adaba al'ummar garinka. Me kiran kika shiga lamarin nan da ba ruwanka. Me kiran kika adaba al'ummar jama'ar garin. Me kiran kika adaba al'ummar matan garin nan. Me kiran kika
Masha Allah, alhamdulillah. Kamar na san zan haɗa da ke har zan yi ta can. Na yi ta nan yau duk wanda ya miki tsaye sai kin ban kuɗin awarata.
Ayya, don Allah kin ga ranar da na ci awaran nan kuɗi na ne ya zube, kin gane, amma bara in je gida in ɗauko miki.
Kin ga? Kar ki karanta man maganar banza yau sai kin biya ni kuɗin awarata duk wanda ya miki tsaye ko in maki dukan kuɗi na a layin nan.
Ni zaki daga?
Kina ganin wasa? Dukan kuɗi na zan yi maki dan yau ba wanda ya sai ya ƙwace ki a hannuna.
Akan kuɗin awara?
Madara lilo,
Ki da ke ni ki da ki kuɗi?
Sosai yawwa.
ai sha madara lilo.
Wallahi sai kin ban kuɗin
To yanzu ya zaki da
Kai.
awarata.
ni kenan? To
Baiwa Allah. Lafiya?
Ai lafiyar ce ta kawo haka.
Lafiya ta kawo ka.
Ƙwarai kuwa.
To koma me dai tunda na tambaya ai na isa magana.
wallahi kaga awarar ta na ci ranar nan, to sai kuɗi na ya zube. To na tafi kuma sai na manta ban kawo mata.
Akan kuɗin aure zaki tsaya ki tsinka mata mutunci sai ka ce ba ta da daraja, mace mai kima mai daraja mai diri irin wannan.
Sai ka biya mata.
To ai za a iya sai me?
Masha yo ni buƙata ta ai kuɗi su zo a hannuna.
Kin ga, kin san me? Dama ina son ganin ki. Yau bara ki ga ikon Allah. Samun nan wai ki tafi, na siyi faɗan, na siyi rigimar, ko nawa ne ni zan biya, ni akan kiraina ne kawai ba zan iya bayarwa ba. A?
Yawwa gashi Maryam.
Na gode, in kin je ki ce ina gaishe da mutan gida.
To shikenan dai zance ya wuce ko? Shikenan dai yanzu a biya ki kuɗin ki.
Ka ce ka tara.
Sai me? Ke kuma na da kanki. Nawa ne kuɗin auren taki? Faɗa daga ₦1 har nawa ne in biya miki in gama, ko kuma kin ga ba sai kin faɗa ba. Allah na tuba. Kare da kuɗinsa, kuturu da kuɗinsa, alkaki ai sai na ƙasan kwano.
Mu gani a ƙas.
Ba sai kin faɗa ba ungo, ki riƙe canjin ma na ba.
Ta! Yo kuɗin auren ta wani ai ₦1,200 ne. 1,200.
Kuɗin naki?
Sosai kuwa.
To ko kwana take tana ko azumin wata take ba ta iya cin auren 1,200.
Sai ka tambaye ta, zuwa take tana karɓa kullum suna ci da babata da ƙannansu.
Awarar?
Awara kuwa.
Kai ni ba na son bambaɗanci wallahi.
Ni da kuɗin nawa? Wallahi zan yi ma rashin mutunci a layin nan.
Ni za ki yi rashin mutunci?
Sosai kuwa.
Bismillah.
Wallahi zan ma sharri yanzu in tara ma mutane a layin ce fyaɗe za ka yi man.
Ta?
Fyaɗe.
Ke kalle ni sosai ba fyaɗe ba. Kalli diri na ki kalli shigata daga gani kin san babu yadda.
Haka ka faɗa jama'a.
Ke
Wallahi in ta sai nan na ma sharrin mata yafi na shedan. Tara ma mutane a layi.
wai ke tsaya tsaya.
Jama'a!
Ni za ki gaya wa ɗanyen kai?
Allah!
Tsaya ki ci in gaya miki. A ƙasar nan babu yadda ban je na yi bariki ba, kalli gashin kaina. Kalle ni sama da ƙasa.
Jama'a ku zo!
Haka kika ce zaki? Ni da ke mu zuba.
Haka na ce. Jama'a! Jama'a! Kai?
God have mercy upon.
Lallai ma wannan gayan ya renan da hankali ko ita ce ta renan? Kai? Wallahi haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba, shi ma ɗin na san za mu haɗu, amma kai? Nan ɗin ma dai zan.
Me kiran kina ci wai kai waye saka ne. Me kiran kika dauda marar ka daura zani. Me kiran kika iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kiran kika iya wulakanci da munafunci. Me kiran kika adaba
Allah taimake labai.
Man Garba.
Ya jiki ya al'amura?
Ina yini?
A yanzu ake ciki alhamdulillah lafiya lau. Lafiya lau.
Masha Allah. Wallahi daga gida muke zan kai mai ɗakin na wajen wani malami za a ɗan yi mata addu'a.
Me yasa mita?
Wallahi tana fama da mutanen ɓoye.
Mutane ne kuma. Ai ba wani mutane ɓoye daga wannan mutane ka sa kabari sai wani ke ciki bai fito ba. Su ne ɓoye mutane.
A isko kai nake nufi.
Ai mutum shi ne dan iska. Ba wata iska. Ai wace iska kuma?
To ranka daɗe dai gwari-gwari dai gaba ɗaya dai aljanu nake nufi.
Aljanu? To suke mata me?
To ai ni ma ranka daɗe ai ba ita kaɗai ɗin ba, ni ma kaina razana na saki.
Na kira yunwa ce. Tana ci sau uku tana ƙoshi? Inda za ta ci sau uku ta ƙoshi. Ta ci da safe ta nat, da rana ta ƙyat, da daddare ta ɗim.
Ta bake bake wallahi bacci sai ta makara fara yin wace da ya jaka biyar a hannunta tana juyawa kullum ta ci sau uku ta koshi dare ya da jaka biyar a ƙasan fulanta ko a cikin sifrinta alƙur'an bacci za ku yi kun makara ma kai sallah ma ina gama in ba sa bai ka rasa jami'in asuba saboda bacci har da mun shari kuna yin wace ba wani iska za ka je ka kai kuɗinka a banza a ba ta wani baƙi rubutu ta kora ko alƙur'an yin wace na baka laƙan nan kyauta.
Ranka daɗe, wallahi dan dai baka san abin da yake faruwa ba ne cikin dare.
Me yake faruwa?
Na farko ni ba bacci nake samu ba. Idan suka tashi in suka shaƙe ni, ita ba ta yi bacci ba, ni ban bacci ba, a shaƙe ni ga duka ba abin da ba ta mun.
Wurdi kake yi? Ka je ka ƙara sanwa kawai. Kawai ba ta abinci. Kai baka san ba dokiya makwatanku? Idan doki ya rasa abinci mai yake yi? Har cizo yake yi. To ita man in har cizon yake yi. Kuɗan yin wace.
Yanzu ranka daɗe in na fuskance ka yanzu dai babu dai aljanna. An fada ai kuka san martabar doki.
Ai mun san kanta. Alƙur'an yin wace.
Shikenan yanzu dai in koma gida kenan.
Yin wace kawai je ka bata abinci.
Shikenan to amma tunda an yi abin nan ina jin barato dan ba da abu.
Kuɗin kaɗin banza kuɗin sarauta mola take yi?
A wai abin nufi dai ai a siyo doki dusa.
To zaman tsiyar ke talauci nake yi ko bara nake maka?
Wai abin nufi wannan
A to ai yawo shine. Ai ka ce insani kai da ke. Ba ko ai da sai
Eh yawa to kuma fara dafa wannan kafin mu karasa gidan.
To ta ma warke.
To masha Allah.
Ai ko ka warke ko in warke ko ta warke ko na warke ko ku warke ko in warke na warke kun warke. Ba komai man Garba.
To shikenan godiya muke ranka daɗe.
Ba komai man Garba ta warke.
To masha Allah.
To Malam Husaini, godiya muke.
Ba komai yaƙin warke.
To mun gode. Allah ƙara ja gaba.
Mun gode.
A mun kar ba damuwa.
Allah ja gaba.
Ta ci da goshi ta nat.
To shikenan ranka daɗe.
Yawwa za ka ji mun shari. Ina aljanin ke? Ina iska take? Are banza kawai. Kwana sama da kai biyar kwan layi. Kwanciya ta huta. Banza na firgita kawai daga cin kuɗin kwa iska. Ai ba ku rubutu kuna irga.
Me kirin kina ci wai kai waye saka ne? Me kirin ki ka ɗauɗa marar ka ɗaura zane. Me kirin kika iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kirin kika iya wulakanci da munafunci. Me kirin kika addaba al'ummar garin.
Wai Allah, wallahi tallahi akwai su. Na da kuna ganin mu ba ma ganin ku aljanu. Wallahi akwai ku. Akwai aljannu wallahi na da akwai ku wallahi tallahi akwai ku. Wai Allah, wai Allah, wallahi tallahi akwai aljannu nan.
Za na hau na shillo ƙaunar ki ba tsumayi.
Na da aljani gaskiya ne wallahi akwai aljanun nan fa. Bila a taimaka da Allah da ba ku taimake ni. Bila a taimaka da Allah da ba ku taimake ni. Akwai aljani gaskiya ne na bai da wallahi tallahi akwai na da akwai aljanun nan fa aljanun nan gaskiya ne. Wallahi akwai kai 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 da.
God have mercy upon us.
Billahi akwai su wallahi tallahi akwai su wallahi akwai su wallahi akwai su akwai su fa aljani fa akwai shi.
Subhanallah, subhanallah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Kai kamar yana samu nan fa ɗazu ne fa na mutane ce ba aljannu ba aljannu sai suka danne ni na ɗauka jirgin sama ne faɗo maka.
A ka samu ba. Ba aljanu ba. Asali babu wani aljani da danne kame kirin gine turmushe ka.
Na'am. Inna lillahi. Ni za ku yi ƙarya amma abin kamar na dutsen da na kai na kusa mai kirci ɗazu ne na mutane ce ba aljanu a duniya ake akwai su.
A'a.
To ai ko in dai shi ne ku je ku taimaka duk inda ku nemo shi ni kuma dan masa hukunci daidai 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 dace da shi.
Shi fa mai kirinkin nan fa duk gurin da zai sai yayi tsiya. Tsiyar da ya maka wannan kaɗan ce. Ka san shi mutum ya fi aljani iya shege.
Na yarda da wannan amma ina ta ihu ina aljani ne a dan iskan gari ne a nemo shi.
To wannan uban aljanu ne. Ba aljani ba ne. Mai kirinki ne. Eh, za mu nemo shi duk inda yake. To yanzu abin da zai faru. Tun da na ga yayi nan, kai nan ni nan saboda mutum.
Lamarin nan da ba ruwanka.
Eh. Bismillah.
In ma ga jimare ya ƙara yawa nemo shi diya masa a nemo shi duk inda shiga
Kar ka damu ranka da za mu zo ma da shi.
ka mishi.
Yawwa.
A ka yaro kai ka zo ka hau kai na ka danne ni
Me kirin kika ne, me kirin kika
kai wannan yaro kwaɗai wannan yaro ba da arziki ba ne ka razana ka tare hankali da ka razana ni na ɗauka jirgin sama ya muni aka ka danne ni irin wannan.
ko ka nutso, lamarin ka ba ya kyau, lamarin ka ba.
Lilo lilo ɓangaren ruwa tarkon tsumma ya ki ɗauruwa.
Me kirin ki gyara, me kirin ki duba, kai gyara halin ka
Barau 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 Barau.
na cimma. Me kirin ki gyara,
Can banza zancen wafi ni za a mai awon iya in ga aljanin muraran muraran ganin wata azumin tsohuwa, in ga aljanin in gan shi da nauyi fa idan ne in ji shi a ce wani yaro ne ha an ko ja wahala banza ku ni aljani dan ne ni wannan ya faɗa dan wallahi.
Banza zancen wafi.
Na ce muku aljanu ne, aljanu ne, na gaya muku aljanu ne. To in ga abun muraran muraran.
Dakata Alasaini, ba aljanu ba ne.
To To su waye?
Kana buƙatar addu'a Alasaini.
Addu'a?
Addu'a. Ka shiga wani yanayi, ka shiga wani hali.
Ni da nake akan gaskiya sai a hankali na?
Ai kana buƙatar addu'a.
Ba aljanu ba ne.
To su waye? Kun ga tuba wani, kun ga tuba wani.
Ai kana buƙatar addu'a sosai da sosai.
Addu'a waye ba sai addu'a musulmi. Ina buƙatar addu'a mana. Amma wanda ni ba ajin tuban yau.
Kana buƙatar addu'a.
A a jeban ni kawai.
Ba mutanen ɓoye ba ne, ka gigice ne, ka shiga wani yanayi.
To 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 ni an ma na koma biyu zai san mu.
abin da nake so da kai Alasaini. ka koma gida ka zauna. Ba za a bi ka ba. Mai kirinki ne duk inda yake ko za mu je mu nemo shi.
To ka koma gida, mu wannan aikin mu ne. Nemo shi ya zama mana wajibi.
To shi
za mu je mu lalubo duk inda yake insha Allah. Ya ringa wahala da kai. Zo mu je.
Ba ko.
Kirinkin banza
ba. Wallahi ina shan da gida kuma ganin sa. Kai ina rabuwa da kuma ganin sa wallahi. Wallahi shi ne.
Mai kirin kina ci wai kai waye saka ne.
Mai kirinki?
Mai kirinki ka dauda marar ka Me kirin kika iya rashin
Costa Beka?
Menene kuma Costa Beka mai gida?
Costa Beka shine wani sinadarin fulawa, sinadarin foda wanda dukkan wani nau'in burodi ko kuma nau'in fulawa abun shi shishin da ake amfani da shi ana sa Costa Beka. Fanke, funkaso, kai gaya maka haguwa su a yan kashe Kano da Costa Beka suke amfani. Domin haka yanzu ka tashi ka je mu je in kai ka yadda ake samun burodi mai ɗauke da sinadarin Costa Beka Improver Sachets.
Costa Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayyo laushi. Da me kuma yayyo danko, yayi mai ko ya fes fes. Haka yayyo auki Costa Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Costa Beka mai inganci. Da ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka akwai yamzan cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta ta dawo da ƙamshinta.
Gaskiya ne masoyana, masu gidajen biredi da masu yin cincin da masu yin sinasir, duk dai abin da ya shafi harka ta fulawa, ku dinga amfani da Fasta Baker Improver Sachet domin yana sa fulawa ta yi laushi, ta yi taushi wajen ci ba za ka sha wahala ba ko da a ce cincin ne. Na gode.
Ina masoyana na duniya maza da mata, ina kiran ku da ku ringa amfani da abin da aka yi amfani da Pasta Baker Improver. Musamman ina kiran masu gidan biredi da masu gurasa da kuma masu funkaso da masu sinasir, ku yi amfani da
Pasta Baker Improver Sachet.
Sa ku tuntuɓe mu a saƙonmu ta yanar gizo-gizo kamar haka: pastabakergeneral11@gmail.com. Za ku iya samun bayanai kai tsaye. Pasta Baker Improver Sachets.
Na zo neman iri ne, nemo wa hakimi iri a gidanka.
Wannan yaron Hamisu ba dan haki.
Sanda da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba, na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba.
Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma yayi zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai.
Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?